Tarawihi da yawa mata sukan je masallaci su ma a sallar isha a yi da su, kuma a yi tarawihi da su. Ce to idan ya hana iyalinsa ya zama shi zai yi da su a cikin gida, ya yi daidai ko dai wannan sunna ce? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wato shi musulunci akwai dai wani abu da na fahimta a yanzu, cewa karatunmu na yau ba mu fiye ƙoƙarin alaƙanta rayuwarmu da karatu ba. Karatu na ɓangare, rayuwarmu tana ɓangare. Shi ko karatu musulunci yana da hadara. In an ce hadara shine civilization, wato wayewa da ci gaba. Musulunci ya zo da shi civilization ɗin musulunci farko shine tauhidi, Allah ɗaya, komai a kansa za ka ɗora. To in aka aje wannan abu ya ɓaci. Saboda haka ibada da aka shimfiɗa ta yin asham, ku karanta duk littattafai za ku ji sun ce ba don kada masallaci ya tozalta ba da an daina yin ta masallaci, a gida za a dinga yi saboda muhimmancin yin nafila a gida. Sannan in ba za a yi ta a gidan ba, kada masallaci ya tozalta a cikin Ramadan, to da za a tayo sai an raba kamar ma'aikata da ake na kamfani ko na gwamnati, akwai aikin dare, akwai aikin safe. To sai an raba wawa kwana uku su wane su za su dinga yi a masallaci, su wane kuwa zauna a gidansa yi kwana uku, kuma su wane su koma masallaci, su wane su koma gidansu. Da mutane sun san muhimmancin da yake cikin sallar dare, sallar nafila a gida, to da haka za a yi. Amma wancan saboda kar masallaci to zalta ake zuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, ita mace koyaushe take cikin ɗakinta to ta fi kusa da yardar Allah fiye da in ta yi waje. Ummu Humaidin radiyallahu anha malama ce faqihiya a cikin sabon Annabi alaihi salam mata. Ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ya Rasulullahi, ina munna, ina farin ciki, ina son in dinga zuwa masallacin ka ne sallah. Sai ce Ummu Humaidin, sallah a masallaci na a bayana alheri ne mai tarin yawa, amma ina shaida miki ke sallah a cikin ƙuryar ɗakinki ta fi ki sallah a tsakar ɗaki. Ki sallah a tsakiyar ɗakinki ta fi ki zo falonki ki sallah. In kike sallah a tsakar gidanki ta fi ki sallah a falonki ta fi ki zo tsakar gidanki ki sallah. Sannan sallah a tsakar gidanki ta fi ki zo masallacin unguwarku ki sallah. Ki sallah a masallacin unguwarku ta fi ki zo masallaci na ki sallah. Saboda koyaushe take cikin gidanta ta fi kusa da yardar Allah, tana fita ne tana ƙara rasa yardar Allah. Saboda haka yanayin zamanin mu ya zo sai ba a neman abin da shari'a ta zo da shi ka alakanta rayuwa, kawai abin da rai yake so ya zama yayin gari shi kenan. Shi ko shaidan alƙawari ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruda, duk abin da ka dora su a cikin kashi 10 sai na samu kashi 9 da 99, wataƙila ɗigo ɗaya za a yi samu, za a yi sa'a ya zama naka. San zuciya ne zai sa shiga ciki kura. Ya kamata mutane su lura da wannan, a daina barin abu ya zama yayin gari. Ba a ce an hana mata zuwa sallah ba, amma ko zamanin sahabbai ruwanullahi alaihim ba su fiye son mata su tafi sallah masallaci ba. Amma tun da Annabi alaihi ce la tamnu ima Allahi masajidallahi, sai su gyara, sai su shiru. Sina Umar radiyallahu anhu in matarsa ta ce za ta, sai ya shiru. Ce in dai baka ce kan na je ba sai na je. Shi kuma tun da Annabi alaihi sai faɗi waccan kalma ba zai ce kai ki je ba, sai ya shiru. Ita kuma za ta tafi ba sai ya ce a je, shi ko sai ya shiru ki magana saboda baya son ta je. Suna na Aisha radiyallahu anha ta ce da manzo Allah sama yana da rai ya ga abin da mata suka haifar wajen zuwa masallaci da sai ya hana su. Tun sahabban Annabi su waje suka zauna da Annabi suna da rai suke habba kaffa da zuwan mata masallaci. Ina jin Az-Zubair ne ai ya taɓa yau Asma'u haka ai. Da ta zo sai je wata shiga bultu ya kuya, da ta zo sai kai mata wawura, sai ta koma gida a guji jiki na sai haka zamani ya lalace, mata aure ake nema kai wa farmaki. Shikenan shi yayi to da aka da gida da sallace ba za a masallaci ba ne sai ta yi shiru, ba za a masallaci sai ta yi shiru, kai an haƙura dai. To shikenan. To wannan dan kattaje, saboda haka ai hattara da wannan abun, musamman wanda ake fita da asuba.
A tafi aje a kai sai wajen asuba, samartaka tana shiga da samari da 'yan mata, har ana haɗuwa a nan ana yau ban ganka ba, yau ban ganki ba. To ina magana a cikin wannan? Ai hattara da wa'annan abubuwan domin kada shaidan ya shiga ya samu nasarar da a zahiri za a ga ibada ake, amma an sauka daga kan tafarki. Sai an zo ranar biyan sai a samu badalahu min Allah ma lam yakunu yahtasibuna, wata ga abin da bai zamata ba. Ko za a yi shi a tsari, a yi bisa tsari, a ware wa mata wurinsu lokacin za su tafi, akwai kiyayewa, akwai tsaro, akwai kula, akwai kamun kai. Domin ita mace in za ta fita a ka'idar shari'a sai da dalili. To in ta samu wannan dalilin, to a ka'ida kuma sai da ladabi. Shi kuma shi Annabi Musa alaihi salamu ya gani lokacin da je Madiyana, yana zuwa ya tadda 'yan mata biyu a gurin ruwa, ban ruwa a rijiya. Yana ganin su sai ga bakon abu, sai ce ma haɗu kuma, me ya same ku 'yan mata na gan ku a nan bakon abu mata cikin maza? Da suka tashi sai da suka fara gaya masa ladabin da suke kiyayewa kafin su gaya masa dalili. Sai ce la nasqi hatta yasdira ri'a, ba ma ba dabbobin mu ruwa sai duk kowa ya gama ya tafi, ba ma kuɗi da maza. Sannan wannan ne yafi damun sa dama. Sai suka gama wanke wannan, sannan suka ce wa abuna shehun kabir, kuma ga dalilin fitar babanmu tsoho ne ba shi da ɗa namiji, ƙarfinsa ya ƙare. Qur'ani ya ajiye mana komai, mu muna da hadara mai zaman kanta wadda bala sharqiyatin wala garbiya, ya kadu zai tuhayu di'u walau lan tamsasu nar. Wannan shi ake kulawa.